الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan yammaci na 7 ga watan Shaban, hijira shekara 1445 daga Makka zuwa Madina, kuma muwafaka da lissafi na miladiya 7 ga watan Oktoba, miladiya shekara 2024, don gabatar da wannan muhadara a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair wanda yake Alaba Rago, Abuja, ƙarƙashin wajen local government. Wannan shine majalisinmu na uku a cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, wanda muke karanta a wannan majalisi. Insha Allah ta'ala dai, da yake akwai bambanci da littafin da nake karantawa da naku, ko da abin nan ne, saboda muna cikin dai babubuka, kowane babi akan kai ƙarshensa da hadisi ɗaya ko hadisi biyu. Za mu tashi babu ƙaulin nabi sallallahu alaihi wasallam: buniyal islamu ala khamsin. Hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. Ina jin haka ne ko? Inda za mu tashi kenan insha Allah. Babin da yake bayani faɗar manzon Allah, sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, cewa an gina musulunci akan shika-shikai guda biyar, foundation guda biyar, da wannan aka gina musulunci. Shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa ba abota ma kowa sai Allah, shine bulo na farko. Wa anna Muhammadar rasulullah, domin shahadatu Allah ilaha illa wa anna Muhammadar rasulullah rukuni guda ɗaya ne. Wa iqamis salat shine rukuni na biyu. Wa ita'uz zakat, da kuma ba da zakka. Wal hajji, da aikin hajji ga wanda yake ya samu dama. Wa sawmi Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Abin da yasa aka zo da shi a nan, ba wai an tsaro su ba ne kamar an tsara daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. A'a, a ƙarshen ƙa'idar shi aikin hajji shine rukunin ƙarshe, Ramadan yana bi masa, amma nan sai aka gabatar da Ramadan akan aikin hajji. Ja'a bil wawu hina la yuridu at-tartib wala at-tarahi. Ya shigo da wawun ba yana nufin cewa jerantawa ba, kamar faɗan Allah ta'ala: wash-shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli, haka haka haka. Wannan wawun ya kawo shi ne ba irin kuma ce daga wannan sai wannan ba, kar ka fahimci daga wannan rukunin musulunci, daga wannan an jero su ne, amma shi shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah shine rukunin farko, don babu wanda zai shiga musulunci sai ya faɗi wannan. Kuma wannan shine ma'anar la ilaha illallah kenan. Kowane annabin da Allah ya aiko sai ya wannan da'awar jumlatan wahida, ma'anata babu abun bauta, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko itace ne, ko tsuntsu ne, ko gidanka ne, ko waye. Shi yasa zuwa cikin littafin qawaidi ma, la ina ma'anar la, sai ce la haliku, ba mahalicci Allah, wala raziqu, wala ma'budi, wala kaza wala kaza. To amma in aka ce la, wato abin nan yana kalmar ce da ke kore komai, ba abota masa. Idan ka shekara kana la ila la ila la ila, to har yanzu dai baka tabbatar ba. Kana babu abun bauta, babu, baka ce Allah ba, baka ce sai shi ba. Shi yasa duk wani zikirin da kana la ila la ila, to ana nafiyu ne, ba a yi isbat ba.
An kore ba abota mu komai, ba abota mu kowa, ba a ce sai Allah ba. Amma idan aka ce la ilaha, sai a ce illallah. Kaga kalma ta abu. To idan lokacin Annabi Musa ne, sai ce Musa Rasulullah, Isa Rasulullah, Yaqubu Rasulullah, Yusuf Rasulullah, Yusuf, haka haka. Kowane annabi ya zo da wannan kalma ta tauhidi. Sai sa manzo Allah ce ni da annabawa, sauran annabawan da aka aiko, kamar ƴan uba ne, ubanmu ɗaya, kowa bai wuce la ilaha illallah. Wannan ka'ida kenan. Ba abota mu kowa, ko mala'ika ko annabi ko wani waliyi ko waye ko waye. Wanda Allah madaukake cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihim annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Mun yi wahayi zuwa gare ka, kaka ma waɗanda suka zo kafin kai, sai akan wannan kalma, ba abota mu kowa sai Allah. Kaga wannan shine ma'anan la ilaha illallah, kuma tana haɗe da ma'anan Muhammadu Rasulullah. Saboda haka duk annabin da ya zo yana akan wannan ka'ida da aka ce la ilaha illallah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Wannan kalmar dai ba ta kaucewa daga kalmar ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To shi wannan su ne rukunai guda biyar waɗanda aka wajabta mana, kuma duk wanda ya bar wani daga ciki, wani lokaci mutum ya kafirta, wani lokaci musuluncin kuma ba da matsaya. Wannan hadisi a karjahul Bukhari fi kitabil iman, babu du'a'ukum imanukum. Wannan ya zo a cikin littafin Imam al-Bukhari, shi rawaito wannan hadisi a cikin kitabul iman, babin da yake magana du'a'ukum imanukum, wato da addu'ar ku ko da'awar ku shine imanin. Babu al'amru bil imani billahi wa rasulihi wa shara'i'id dini wa du'a'u ilaihi. Babi na shida kenan wanda yake magana akan babin da ke magana umarni a yi imani da Allah, umarni ne kai tsaye a yi imani da Allah da manzansa, wa shara'i'id dini, da kuma shari'o'in addini. Ba imani da Allah kaɗai ba, da manzansa kaɗai ba, abin da addini ya shar'anta, kada a yi kaza, a bar kaza, ba a kaza sai an yi kaza. To ai ana ƙoƙarin abin nan. Sannan wa du'a'u ilaihi, da kuma kira zuwa ga shi addinin da abin da addini ya karantar. Abu guda uku yake karantawa. Babin zai magana umarni kai tsaye a imani da Allah da manzansa, kalmar shahada kenan, da kuma shari'o'in addini a lizimce su, kuma a yi da'awa, ku zo masu wa'azi. Shine hadisi Ibn Abbas kala inna wafada Abdul Qais lamma atawu nabiyya sallallahu alaihi wasallama faqala qala man al qawmu aw man al wafdu qalu rabi'atu qala marhaban biqaumin aw bil wafdi ghayr khazaya wala nadama faqalu ya Rasulallah inna la nastati'u an ya'tiyaka illa fi shahr al muharrami wa bainana wa bainaka hadha al Hajj min kuffari mudrab famar bina bifaslin yukbiru min wara'ana wa nadkhulu bihi aljanna was'aluhu anil ashriba فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع. أمرهم بالإيمان بالله وحده. قال أتدرون من الإيمان بالله وحده؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وأن تؤتوا من المغنم الخمس. ونهاهم عن أربع: عن الهنتم والدباء والنقير والمزفت، وربما قال النقير المقير. وقال احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم. Wannan shine hadisi na biyu a cikin wannan babe, ko ce hadisi na ɗaya a cikin wannan babin da ke nuna umarni da a yi imani da Allah, kuma a yi ƙoƙari a bi shari'o'in musulunci, a kuma yi da'awa. Abubuwa guda uku yi magana a kansu, kuma kowane zai yi magana a kansa. Ga yadda hadisin yake. Hadisi na Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa ya dace, inna wafda Abdul Qais, akwai wata tawaga jama'a na Abdul Qais. Abdul Qais wata tawaga ce ko wata kabila ce daga cikin kabilun Larabawa. Lamma atawun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka zo wajen Annabi Muhammad, Sai manzon Allah ce manil qaumu aw manil wafdu, wa'annan mutane ne, ko kuma wa'annan tawaga ne, su wane ne, su wane ne? To kaga wannan wanda ke manzon Allah bai san gaibi ba. Yanda ya san gaibi ya kamata ya san su wane ne. Saboda haka waɗansu suna da'awa, wato suna rai cewa Annabi sallama ya san gaibi, kuma alhali Allah maɗaukaki ya ce alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. To suna da'awar cewa manzo Allah ya san gaibi, kuma dole ka yadda da wannan. Suna ganin wannan girmamawa ne, takriman wa ta'ziman li rasulillahi, kamar wani girmamawa ne da wani kambaba annabi, kuma iftira'an alai, alhali yau manzo Allah ƙarya ne, ƙarya ne. Girmama annabi ka ce da shi bawan Allah. Shi yasa wani sha'iri ya ce wa mal hasnu illa zinatan min naqisatin yutamma min al husni idza al husni qassara, wa amma idza kana al jamalu muwaffiran ka husnika lam yahtaju an yuzawwira. Wani malami ne manzo Allah wani waƙe ya ce shi kyawu ado ba komai yake shi, an kaga ana ado to an kasa ne, kyau bai cika ba. Kaga mace sai ta sha jambaki, ta sa jagira, ta makalo wannan, ta sa tsabba tsabba, ta je ta zara ido akan madubi, ba ta da kyan sosai ne. Duk yanda kyau ya kai kyau, wani kyau ba sai an yi kwalliya ba. Abin da mai abin yake so ya ga matsayin annabi kenan. Yace ai daraja, shi mai daraja ba sai an mai ƙarya ba. Dan gauran giwa an buga an baka ka gagar kowa, kuma shi ƙarya yake yi, bai gagara ba. Yace kai kyawu asalinsa idan yanna ƙasa ne ake ƙara masa ado. Yace amma jamalu idza kana muwaffiran, idan kyau ya kammala, ka husnika, kamar kyanka kai manzon Allah, bai buƙatar ado. Ai kun ga ana magana Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ko wallahi in an kasa kyan manzon Allah ɗaya bai ɗaukan 10. In an kasa manzon Allah ɗaya cikin kyansa, duk yadda ake magana siffofinsa da komai da komai bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To aka ce kyau na halitta da siffofinsa, shi yasa ko littafi ana ce da shi Zuhurun Nadiya, wata na kawo siffofin annabi hatta da yawunsa da gashinsa da tsawonsa da kamanninsa. Ko da ke ina ganin kwanan nan kun ga wani yayi, akwai wani katon rawani kamar wani ɗaki, wai hulan manzon Allah ce, da wani takalmi irin na samudawa, wai irin na annabi ne. Ha kawai kun san mu da mun ga abu kawai a social media shikenan ya zama gaske. To babu wani abu na manzon Allah wanda yake a tarihance yanzu, takalminsa, adonsa, sandarsa, babu shi. Domin da akwai wani gashi na manzon Allah ko takalminsa, duk wannan a ciro ta ba ta zuwa duniya. Duk wani Ebola, wani corona ba ka gani shi. Saboda manzo Allah idan ana yi masa aski, mutane suna roshin, sahabbai suna roshin, suna karɓar gashin, suna ajiya, suna ƙona shi, suna maganin rashin lafiya. Idan yana arwala ana roshin, kowa yana fisgar rabansa yana sha. Allah wani mai albarka ne aka samu ne ake shan arwalan shi. Ko da sai na Umar ne ko sai na Abubakar ne, ka sha ruwan arwalan ka sha kazamta. Ba manzon Allah ba. Bale wani mutumin karkara wanda baya wanka daga azhar kila sai gobe kuma. Saboda haka amma shi manzon Allah ya kammala ta kowane ɓangare, ba sai an mai ƙarya ba zai zama yanda ya zama. Yace kamar yanda kanka yake, to ba a buƙatar ƙari. Wata mata daga cikin wata mata ce da ta Rabi'a, wato ta zo ziyarar manzon Allah ne. Manzon Allah ya je ziyarar ta, wani biki aka yi, sai manzon Allah ya je gidan. Kawai daga ganin shi sai ta ce bikinmu yayi kyau, laqad fina rasulullahi ma ya'lamu gadan ya'lamu ma fil gadi. Bikinmu yayi ado, ga annabi ma wanda ya san abin da za a yi gobe. Manzo Allah ya ce da ihaza, bari wannan zance, kar ki sake wannan magana. Wa quli billazi kunti taqulina, duk abin da za ki faɗa ki faɗa a cikin baitinki, amma ki kake kawo wannan magana. La ya'lamu ma fil ghadi illa Allah, babu wanda ya san abin da ke gobe in ba Allah ba, kar ki kawo wannan magana. To kaga tambayan da manzo Allah ce manil wafdu, wayannan wani tawaga ne, wayannan mutane ne, inda ya san su ba zai ambace su ba. Qalu Rabi'a, suka ce kabilar Rabi'a ne. Sai manzo Allah ce marhaban bil qaumi, lale da wayannan mutane, aw bil wafdi, ko da wannan tawaga.
Gaira khazaya, waɗanda ba sa cikin ƙasƙanci, ba ƙasƙantattu ba, wala nadama, kuma ba waɗanda suke masu nadama ba. Mana ba su daga cikin mutanen da suke cikin ƙasƙanci, kuma kaga an yabe su kenan. Kuma ba ku da na sani, madalla da mutanen da ba sa cikin ƙasƙantattu, ba sa daga cikin masu nadama. Wannan abin da su malamai suka ce maganan abin khazaya daga khizyu ne. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhazaytahu wa ma lizalimin min ansar. In an kace al khizyu shine tabewa ƙarshen alakanci kenan. Nadama kuma dama shi da an ce ai za ka yi nadama. Duk abin da ka ji an ce kai amma da na sani. Bahaushe ya ce ka riƙa roƙon ka ce Allah karwa mu da na sani, aikin da na sani. Manzo Allah ce ku ba masu kaskanci ba ne, kuma ku mutane ne ba masu nadama ba. Marhaban da wa'annan mutane, lale da zuwa. Wa qalu, suka ce ya rasulullah, ya annabin Allah, inna la nastati'u an na'tiyaka illa fi shahril Muharram, illa fi shahril haram. Muna so mu je wurinka amma ba mu da daman zuwa. A kullum muna son mu kai maka ziyara, ba mu samun zuwa sai cikin wata mai alfarma. Wa bainana wa bainaka hazal hayyu, tsakaninmu da kai akwai wannan unguwar, min kuffari Mudar, daga cikin kafiran Mudar. To Mudar shine wanda ake danganar da watan abin nan Rajab, Rajab Mudra, kamar a ce watan kabilan Mudra. To tsakaninmu da kai wannan kafiran mutanen kafiran Mudra. Don haka a taƙaice, famurna bi amrin faslin, ka umarce mu da al'amari na raba gardama, al'amari na raba gardama mai rarrabewa, nukmaru bihi min man wara'ina, za mu ba da labari ga waɗanda suka gabace mu, na bayan mu kenan. Wa nudkhala bihi aljanna, kuma mu shiga aljanna da shi. Abinda suka tambaye manzon Allah kenan. Kaga su sabai kullum suna duba ƙarshe, ba farko suke duba ba. Wato su suna son su samu wani kyakkyawan guzuri wanda za su gaya wa na baya kamar mu kenan, ga abin da annabi ya faɗa. Su kullum suna kallon lahira ne, mu kuma ne yanzu muna kallon duniya. Dan uwanka ƙarshen son da kake mashi, ka wuna masa business, ka kai shi kamfani, ka haɗa shi da kwastomomi, to kai kan baka da masoyi irinsa. Amma kai da zaka haɗa tsakanin alaƙar shi da Allah da manzon Allah, kai kam dai baka da kai to masoyi ne, amma dai ba irin wancan ba. Su sabai ba sa kula da maganar wannan. Yaya za su gaya wa na bayan su su bi Allah, su bi manzon Allah? Su fafutukar su kenan fa. Ka nuna mana, ka yi mana bayani mai raba gardama, domin na bayanmu tabi'ai da tabi'ut tabi'in sai mu yi masu umarni da irin wannan. Wasu aluhu anil ashriba, suka tambayi manzon Allah dangane da kayan shaye-shaye. Wato kusan wani abun mamaki, duk yanda kuke ganin shaye-shayen da ake yanzu, wallahi da an shaye-shaye. Dalili ko shine shaye-shayen da aka yi da, kowa yana shan giya, da yaro da ƙarami da tsohuwa da tsoho, kowa a buge ki kamin zuwa musulunci. Shi yasa kun ga giya sai ta sauka da marhala daban-daban. Yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Magana giya da caca, sai Allah ce ka gaya musu ita kam giya akwai amfani amma kuma tana laifi. Ka ganin ba abin da ba. Aka sake magana kuma cewa a cikin abin da shafi dabino akwai wani abu wanda ke tattakiduna minhu sakharan wa rizqan hasana. Ku yi abinci mai kyau, wani lokaci ayi dabino, ayi madara, ayi wannan, kuma ayi giya. Har yanzu dai ba a haramta ta ba. Sai da al'amari ya zo caɓe, suka ce wata rana an ga wani ustazu da kamala, aka ce malam ba masalla, ashe liman a bige ki shi ma. Da ya raka a biyu ko a zahar ce sai assalamu alaikum, subhanallah subhanallah, ce a ya me faru, a ƙara ne? Sai subhanallah, wannan muna ganin mun mila liman, ashe liman a bige ki. Sai kuma aka samu shi kuma Tunda abu ne abin da ka zama kuma yana karatu, ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wala ana abidun wala ana, ya mai da gaba ta koma baya. Aka ce ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu. Yanzu dai doka na uku, kada ku sake sallah kuna bige, ku riƙa bai sai ku san me kuke faɗa. Kaga yanzu ba a haramta ba. To da wancan kwama tallan ya faru, ya ce yana bautawa abin da kuke bautawa, kuma ku bauta masa, don mu haɗu mu bauta musu. Sai aka ce innamal khamru wal maisir wal azlamu. Kaga duk aka ce rijsun min amal shaitan, sai aka rubuta. To da kowa a bige ki. Sai ya ce, suka ce to ya maganan kayan shaye-shaye? Shine fasalu wasaluhu anil ashriba fa amarahum bi arba'in. Kuma inda za gane shi dan giya, ba an ce dan giya sarki ba ne ba. Kaga yanzu zamanin nan banda giya akwai wiwi, akwai Ramadan, akwai abin nan, abubuwa da dama dai. In ƙwaya ce ma akwai a rungumi zaki. Wani mawaki daga cikin sahabbai sunansa Hassan bin Sabit ya ce wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan la yanhana halika. Yace idan muka sha giya sai ta ba mu sarakuna. Ka san ɗan giya idan ya bugu sarki ne shi kawai. Yace da mun bugu sai mu ga masarakai, mu zama zakoki. Yanzu akwai ƙwaya da mutum ya sha ma sai ce zai ɗauka mota. Ban dan salisu idan ya zuƙa sai ga kai yana kallon ka sai wai zai maka sata, wai baka gani. Ga kana kallon kayan ka fa, amma saboda ya sha ya bugu sai ya riƙa haka yana lalabe, wai a gan shi ba. Ko idan ya ga dama kawai mota ta zo ya ce ta zo a haɗu. Tuna akwai a rungume zaki ji Hausawa. Kuma ɗan ƙwaya ba wa ke rungume zaki. Sai ya ce idan muka sha muka bugu sai ta bari mu zama sarakuna, muna jin kan muka man zakoki. Mai wannan magana shine Hassan bin Sabit radiyallahu anhu, sahabi manzo Allah ne, kuma ya halarci yaƙin Badar, yana ba da tarihi lokacin jahiliya. To suka yi tambaya dangane magana giya, fa amarahum bi arba'in, sai manzo Allah ya ba su umarni da ababe guda huɗu. Wa nahahum an arba'in, ya kuma hana su ababe guda huɗu. Nawa kenan? Takwas. Can an haramta huɗu, nan an kuma umarni huɗu. Amarahum bil imani billah wahdahu, ya ba su umarnin su imani da Allah shi kadai. Sannan ce atadaruna manal imanu billah wahdahu, kun san menene ma'anar imani da Allah shi kadai? Kun san ma'anar imani da Allah? Qalu suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa kadai suka sani. To kun ga a nan a babin da ya shafi magana ta ilimi ana cewa ana haɗa Allah da manzansa. Ga hadisin Jibril, bainama nahnu julus ittala ilaina rajulun, wani mutum ya zo wani mai kaza mai kaza mai kaza, bayan ya tafi manzo Allah ce atadruna man sa'il, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa kadai suka sani. Amma ba za ka ce in Allah ya yarda ba kuma kai ma ka yarda, wajen mu shi a ba a wannan. Ba za ka ce in Allah ya so ba kuma kai ka so. To wannan ya daga cikin akida ta jahilci wanda bai kamata a faɗa ba. Amma za ka ce Allah da manzansa suka sani, amma babu istigasa ba a cewa haka. Suka ce insha Allahu summa shi'ita, in Allah ya ga dama sa'an nan kai kaga kai daga baya ne ka shigo. Kamar yadda kun ga al-istigasa da isti'ana a wurin Allah ake neman su, shine ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa, to da kai kadai muke neman taimakonka. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah ya ce ya rasulullah insha Allahu wa shi'ita, ya zo da buƙata ne fa, ya ce na zo da buƙata in Allah ya yarda, in Allah ya so kai ma ka so. Manzo Allah ce wai haka ka shedinka ka shiga uku. Ya ce kada ka ce haka, ka ce insha Allahu in Allah ya yarda, sa'an nan kuma idan manzo Allah ya yarda ya so. To wannan shine kalma na mashi'a, insha Allahu summa shi'ita, in Allah ya ga dama sa'an nan kuma. To amma wajen ilimi sai a ce Allah da manzo kadai suka sani. Don haka suka ce da manzo Allah ya ba su umarni, suka tambaye shi akan ababe, ya ce kun san mai imani? Suka ce a'a, Allah kaɗai ya sani da kuma manzansa. Qala sai ya ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'u zaka wa sawmi Ramadan. Wa an tu'tu min al-maghnami khumsa, kuma ku ba da ɗaya saman biyar na ganima. Duk abin da kuka samu ku ba da ɗaya saman biyar na ganima, saboda Allah Maɗaukaki ya riga ya faɗa yadda za a ba da abin, yadda abin zai kasance, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa. Domin Allah ta'ala ce wa alamu anna ma ghanimtum, ku san duk abin da kuka samu na ganima, fa anna lillahi wa lirrasuli wa lidhil qurba, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Allah yana da ɗaya saman biyar. Duk abin da aka samu na ganima, to Allah na da ɗaya saman biyar, manzon Allah ma na da ɗaya saman biyar. To shi yasa yana ba su labari, duk abin da aka samu na ganima ku ba da ɗaya saman biyar. Sannan wa nahahum an arba'in, ya hana su ababe guda huɗu kuma. Can umarni na farko mai imani da Allah da manzon Allah, ko sannan kuma tsaye da sallah, ba da zakka, azumin watan Ramadan. Kaga umarni aka yi musu wannan ko? Sannan sai aka hana su abubuwa guda huɗu. Anil hantami, daga abin da aka sa a cikin gora ko ƙwarya ko ka ce salka, amma salka ko da shi da fata ake shi, wato shi wanda ake da ƙwarya haka, kamar ɗaura ga wani ɗan gora hakan nan, gyandama, masha Allah. Duk abin da, domin da suna sawa a cikin sai su ɗaura bakin shi, duk abin da aka sa a cikin wannan gyandama ku yi hankali da shi, saboda a cikinsa akwai yana kawo barazana ga shaye-shaye. Kada ku kuskura ku sha wannan. Duk abin da aka sa shi daga cikin hantami shine wannan ɗin gyandaman kenan. Sannan kuma addubba shine tulu, shi kuma wanda ake da laka. Kaga can hantami ana maganan gyandama, nan kuma abu na biyu shine addubba. Kada ku, duk abin da aka sa shi a cikin tulu wanda ake da laka aka rufe bakinsa, kada ku sha. Wan nakir, da nakir, shi kuma nakir kwakware ake ce masa da Hausa. Za su samu kututturen dabino sai a yanka shi, sai a kwakware, a kwakware, sai a zuba sai a ɗaura bakin kututturen dabino. Kafin gobe su zo, already ya riga ya tsima. Kuma ina ganin ko yanzu irin ana yin shi kamar yadda za ka ga wani wurin kwakwa ake kwakware ta, sai a fashe ta, sai a tara wannan abu yana shiga dis dis. Ko da shi wannan ba ruwan ake sa ba, amma dai shi ma ga dukkan alama yana bugawa. Me sunan sama da Hausa? Fan, masha Allah Alaji. To duk fami ko fan wai, to kowanne dai kaga sama za a je a kwakwara wannan abun, sai a makala wannan abun yana ka dis dis, bayan kwana ko kwana biyu abun ya ga cika. Ko jarka. Wata rana wani abokina ya zo daga Kano, ya zo nan, ya daga cikin malamu da ke karanta, shi ya zo sayan kerosene, bai ya da malam ko kerosene ne, ya shiga layin da ake sai da fami. Wani ya ce, "Malam, lafiya ko?" Ya ce, "Wallahi ya zo sayan kerosene." Ya ce, "Ai wannan ba kerosene ba ne, abin da ake auna ake." Ya wallahi ban sani ba, sai ya kauce. Ko ga wani lokaci an goyo shi akan keke, dai ga duk ire-iren sa ne. To ku kiyaye kanku da wannan gyandama da kuma abin da shafi wannan ko tulu wanda ake da laka ko muzafa wanda ake kwakwar itace. Sannan kuma annakir da kuma nakir. Shi nakirin shi kuma kamar randa yake, shi bakin shi yana da faɗi shi kuma. To amma da shi ma ana ɗaure shi ne. Duk abin da ake sa shi wannan ababen, to ku kula da su, kada ku sha. Wa rubbama kala al-muqayyar, da al-muqayyar da an-nakir duk ma'anarsu ɗaya. Ko ka ce mukayyar ko ka ce nakir, wannan randar da ake ɗaura bakinta, to shi ma kada ku sha. Manzo Allah ya ce, wa qala, ya ce, ihfazuhunna, ku kiyaye su, wa akbiru bihinna man wara'akum, ku ba da labari ga na baya da ku. Gashi kuma mun samu labari, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi idan muka duba ma istifada min alhadith, ya karanta da mu umarni da imani da Allah da kuma bayani akan shari'o'in addini. Su ne rukunan musulunci da makaranta: shaida ba abota mu kowa sai Allah, tsaye da sallah, zakka, aikin hajji, azumi. Sannan kuma wadda da'awatu ilai, ya karantar da mu da'awa zuwa ga addini. Tun daga shi ana mana kira zuwa ga addini, mu daina yin kaza, mu bar kaza, mu bar kaza. Don wanda yake wa'azi yanzu ya kamata ya san me kake faɗa, me kake karantarwa. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabu Al-imanu, babin imani shine babi na uku. Babi na huɗu, babu ada'il humsu min al-iman, wato babin da ke magana ba da ababe guda biyar daga cikin imani, khums min al-iman. Ina ganin ko akwai sauran lokaci? Akwai sauran? To bari mu je ko da hadisi ɗaya. Babu addu'a ila shahadataini wa shara'i'il Islami, babin da ke magana akan da'awa zuwa ga kalmar shahadodi guda biyu, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa shara'i'il Islami, da kuma shari'o'in musulunci. To me bambanci shi da babin da ke baya? Mar farko nan ya ce babu bil amri bil imani billahi wa rasulihi wa shara'id din wa du'a'u ilayhi. Wannan kuma babu da'a addu'a'u ila shahadataini wa shara'il Islami. Akwai bambanci a alama, amma ba bambanci, amma a alama akwai bambanci. Za mu ji hadis, wato yana magana dai akan ma'anar da'awa, abin da yi mutane wa'azi, a jawo mutane zuwa kalmar shahada, domin kiran mutane zuwa kalmar shahada shine asali. Shi yasa lokacin farkon musulunci, shekara wajen 13, manzo Allah yana da'awa a Makka. Kawai dai in ka ce ka imani da Allah da manzo Allah shikenan. Har wani ya ce wa in zina wa in saraka, ko da zai yi zina ko da zai yi sata, ya ce eh, kai dai ka musulunta kawai. Don shine ake so a tabbatar da mutane a kansa. Sannan shari'o'in addinin musulunci kuma sai su biyo baya. Yanzu idan mutum ya musulunta, sai a masa bayanin ma'anar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. An yi gaugawa a yi magana sallah, ya tsaya nan. Kada a kawo magana zakka, kada a kawo magana aikin haji, kada a kawo magana ba a shan giya, kada ka ce masa ba a neman mata, sai ka haukatar da shi. Kai dai tsaye da shi nan, ka san ma'anar la ilaha, to ba a bauta ma kowa sai Allah, babu wani wushfa in ba Allah ba, kaza kaza kaza, shi kuma Muhammadu kaza kaza ne. To in an yi karambani ya ƙara magana sallah, tunda zai yi sallah, sai ce kuma sallah kaza, to ko magana azumi kada a kawo tukuna, sai ya fahimci wannan, in dai ba lokacin azumin ya zo ba. Ga hadisi, hadisi Abdullahi, hadisi Ibn Abbas, anna Rasulullahi lamma ba'atha Mu'adhan ala al-Yamali, lokacin da manzo Allah ya kima Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman, kala ya ce innaka taqdumu ala qaumin ahli al-kitabi, zaka gabaci waɗansu mutane ma'abuta littafi kiristoci, falyakun awwalu ma tad'uhum ilaihi, ya zama farkon abin da zaka yi musu da'awa akai, farkon wa'azin ka ya kasance, kada ya zama duk abin da zaka kira su ibadatullahi, bautar Allah, shine la ilaha illallah. Fa in arafu Allah, idan sun san Allah akan wannan, fa akbaruhum, sai ka ce da su anna Allah qad farada alaihim khamsu salawat, to Allah ya wajabta musu salloli guda biyar, fi yawmihim wa lailatihim, a wunin su da daren su. Fa in fa'alu, in suka yadda suka aikata, fa akbaruhum, ka sanar da su anna Allah qad farada alaihim zakata min amwalihim, zakatan min amwalihim, Allah ya wajabta musu zakka daga cikin dukiyoyinsu. Wannan zakkan da aka wajabta musu, abin da abin yake tafiya, wato addu ala fuqara'ihim, tu'khadhu min amwalihim min agniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, za a karɓa daga mawadatansu a ba talakawa. Fa iza ata'u biha, in suka bi wannan doka suka yadda, to fa khudh minhum, ka karɓi wannan ka'ida. Amma ga doka, wattaqi kara'imi amwalin nasi, ka shaidinka da manya-manyan dukiyoyinsu. Abinda wannan yake nunawa, shari'o'in addinin musulunci wanda Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhu wallazi awhayna ilayk wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi, kabura 'alal mushrikeena ma tad'uhum ilay, likullin ja'alna minkum shar'atan wa minhaja. Saboda haka duk wannan ka'idodi na cewa shari'a musulunci, kowace jama'a akwai shari'a, kowace al'umma akwai shari'anta. Mutanen Annabi Musa kalmar shahada su ɗaya, amma shari'o'in daban-daban ne. To kaga shine ma'anar shari'o'in addini wanda aka kafa mana cewa abu kaza za ku yi, kada ku yi kaza, ku bar kaza, saboda ka'idodi da musulunci ya riga kaddara mana. Dan ba mamaki mutum ya zo ya kasa gane ma'anar shari'a ta addini. Shari'a addini shine abin da aka yi wasiya, kamar da Allah ta'ala ya faɗi cewa Mun yi wasiya, mun saukar da shari'a ta musulunci zuwa gare ka kamar yadda muka saukar wa annabawa kamin kai, kamar annabi Nuh, Annabi Musa, annabi Isa. Kowanne an shar'anta masa addini, kowanne akwai shari'a irin tasu. Wasu annabawan ganima ba sa ci. Ko maganar zakka, idan kana da naira miliyan 1 zaka ba da zakka, raba biyu zaka yi a tasu shari'a. Kuma ba a yadda ba in kayi laifi ka ci astaghfirullah, sai dai shi da kai da su a taso a yi ta kashe juna kamin a ce to ya isa, ya isa. Amma da kai shagiyan ka kai iskancin kai yanzu ka ce astaghfirullah, sai a ce to shikenan, ka ji an gafarta maka. Wanda waɗancan annabawan ba su samu wannan ba. Kuma idan suka yi yaƙi suka ganimar za su bata wuta za ta cinye ta, amma mu mu ci ganimar mu samu lada. Kaga muhimmi da shine shari'a addini shine abubuwan da aka ambata. To wannan ababe da aka gaya musu na wannan hadisi na cewa idan ka je kai Mu'azu bin Jabal ka kula da wa'annan ababe kuma ka gaya musu akwai maganar zakka. Malamai suka ce zakka fa asalinta ana ba da ita ne wajen talakawa. Kuma ba hikima ba ne kana nan Lagos ka ɗauki zakka ka kai ƙauyen kuka ce wai can an fi talakawa, ba haka ake nufi ba. Gaskiya an kai haka ba kai zakka ta yi, amma a mahangar shari'a kai abin da bai dace ba. Yanzu a tsakanin da Allah nan babu talakawa nan Lagos? A nan Alawa babu talakawa? To kuma in ka duba ai nan ka samu kuɗin ai. So daga in ma za ka yi wannan sai dai ka raba biyu, ka ɗauki rabi nan ka ba da a can. To daga tuna ce a karɓa wajen talakawa, daga mawadata a ba talakawa. Wannan shari'a da manzo Allah ya ga Mu'adh a ƙarshe ya ce ka shaidin ka da manya-manyan dukiyoyinsu masu karamci. Kamar idan lokacin zakka yayi, kaga akwai zakan da ake badawa ran da aka cire, kamar zakar hatsi, wato haqqahu yawma hasadihi, ran da aka girbe to ran nan za a ba da, in dame kaza ne a cirewa Allah nashi, in buhu kaza ne a amma kuɗi sai shekara ta zagayo, raƙumma sai ya kai adadi kaza, tunkiya sai ta kai adadi kaza, kaza sai ya kai adadi kaza, kowanne. Amma in dai abin nan ne, to wannan abin shine ka'idar kenan a takeice. Kada ka je wajen karɓar zakka ka samu wata katuwa daga cikin mai uwar garke ka ce a ciro waccan, waccan ma a ciro, ka samu manya manya masu mai. Kai da aka aika karɓar zakka kar ka yi wannan. Allah ke ga manzo, Allah ke ga Mu'azu. Kai kuma mai badawa kada ka yi mugunta, sai ka samu da ta bushe ta lalace, kamar wajen ba da zakka hatsi, saboda mugunta sai ya tsintsice wanda bata da ido. Allah ta'ala ce kada ku ba da wanda abin da la in ku aka ba wannan ba za ku karɓa illa an tugmudu fi la tunfiquna, kada ku ciyar da abin da wa aztum lastum bi akhizihi, kuma ba za ku karɓe shi ba. Yanzu tsakanin Allah muka ɗauki misali lokacin da za mu je nan gaba lokacin azumi, mutumin da yake cin profesu a gidansa da drinks haka da kayan abinci da wane ne da wane ne, sai ya ce a kawo koko a masallaci ba shuga, kuma kokon masara ma, kuma shi koko in ma zai sha ba irin wannan yake sha ba. Inda za ka ɗauko wannan kokon ka ce ranka ga wannan ko Alhaji ga wannan, ba zai sha ba. To kuma ya za ka kai ma Allah wannan? Amma idan irin kake sha kaga babu laifi. In za ka ba da, ka ba da abin da kake so. Ai Allah ce me? Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Saboda manzo Allah dai Allah ya manzo Allah ya ce kada ka je karɓar zakka kuma ka ce za ka karɓi manya manya. Za mu karanta hadisi nan gaba irin wannan wanda yake cewa ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi. Shi wanda aka zalunce shi ko kafiri ne Allah da karɓi addu'arsa. Mun sa akwai wani jahilci da muke da shi, sai mu ce ashe kafiri ne, la nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Abinda Allah yake nufi da wannan ayan fa baya hawan sikiri. Amma wallahi ko kafiri ranar kiyama sai an karɓi abinsa da ka cuce shi an bashi, sai dai ba zai amfani shi ba. Ai cewa aka yi ba bai hawan sikeli, ba ce aka yi ba a bashi haƙƙinsa ba. Ka duba hatta da tunkiya ko akuya mai ƙahoni da ta cuco da ke wadda ba ta ƙahoni a nan duniya, ranar kiyama Allah zai fitar mata da ƙahoninta sai ta rama wannan kamin a shiga aljanna, kamin a ci kunu turaba. Hatta da musulmi wanda ya taka dan uwansa musulmi, za a je aljanna amma ba za a shiga ba. Wannan za ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan, duk wani gilli sai an cire. Da kana jan haushin wani amma dai ka ƙyale shi, to ranar kiyama an je shiga aljanna kace wannan bawan Allah a duniya yayi man kaza, sai a ce to karama. In takawa ne ka taka shi, in harara ne ka harare shi, in ma mari ne ka falla masa mari.
In gwalo ne maka dare kai mai dariya kai ma. Ba komai ba komai shi kenan ce to ku shiga aljanna. Dan ba shiga ana bakin ciki. Udkhuluha bi salamin aminin. Salamun alaikum bima sabartum. Fa ni'ma uqbad dar. La yasmuna fiha lagon wala tasima illa kilan salaman salama. Allah ta'ala kai mu darus salam, gidan ni'ima, gidan aljanna. Amma ba wancan darus salam ba. Waya labarin wancan darus salam ne kam. To Allah kiyaye. Na'am. To ka gani da kuma to kaga gwamnati da haka ce tun farko can asali yadda aka yi darus salam da aka yi yan Boko Haram da babu labarin su. Allah ya samu cika da imani. To alhamdulillah nan da matsaya insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.